Shi wanda Allah ya ma baiwa na mulkin al'umma, watakila Allah kan bashi wa'yansu basirori da al'umma da dama ba su da shi. Sai idan dai hakan ne, to za a iya cewa ya lallai irin wato wannan aika-aika da shi shugaba Tinubu yake tafkawa a Najeriya, musamman wadda suka jibanci naɗa mutane daban-daban daga sashina na ƙasa nan wajen wato manya-manyan mukamai. Na ɗaya shi ne, daga lokacin da ya fara shekaru 2 da 'yan watanni da suka wuce zuwa yanzu, idan za a sa shi a sikeli ne, sai in ce ya faɗi. Domin me? Domin bai fahimci menene ainihin Najeriya ke ciki ba, wani irin yanayi ne ƙasar Najeriya take, al'umma ɗaya ne, ƙasa ɗaya ne, ko akwai wasu ɓangare da dole idan ana gudanar da naɗe-naɗe sai an yi la'akari da waɗannan wurare kafin a ce an kawo ƙasa baki ɗaya yadda ake gudanar da harkokin mulki. To a wannan gaskiya fisbillahi shugaba Tinubu ya kasa, kuma ina ganin zai gani a ƙware shi, domin Allah da zaɓe za ta sake zuwa. Idan zaɓe ta zo kuma, mu da muka zaƙe muka yi gaba-gaba da wajen ainihin gaya ma mutane cewa idan har aka zaɓe shi al'amura za su yi ma kowa daidai, ba zai kabilanci ba, ba zai son kai ba, in aka yi la'akari da yadda ya gudanar da mulkin jihar Lagos daga 1999 har zuwa 2007. Sai ga shi ko shekaru ne ko menene sun sa mutumin da ake ganin shi haziƙin namiji ne ya koma kara zube kawai. Likely ma ana iya cewa watakila ko kamar ba shi ke ainihin gudanar da waɗannan ainihin naɗe-naɗe, wato mulki kan ba a hannun shi take ba, tana hannun wayansu tsiraru ne.